Kafa shaguna barkatai da sunan ofisosan yaƙin neman zaɓen jam'iyyu da 'yan takara abu ne da ya zamo ruwan dare a jihar Zamfara tsawon shekaru, musamman a lokutan siyasa, duk kuwa da matsalolin da aka gano na tattare da yin hakan. Shugaban kwamitin yaƙi da bangar siyasa da sauran laifuka matara kama na jihar Zamfara, Bello Soja Bakyasuwa, ya dai jagoranci dakarun kwamitin wajen rusa ɗaya daga cikin irin waɗannan shaguna na APC da aka yi wa laƙani da 4+4 da ke hannun riga da fadar gwamnatin jihar Zamfara a nan Gusau, saboda bayanan sirri da ya ce kwamitin ya samu da ke nuna ana aikata ayyukan ta'asa a cikinsa.
Sun zo sun kafa wannan abu, kuma ba wai siyasa suka kalla ba, sana'o'i suka yi na gwangwani. Kowa ya san sana'a gwangwani ta sha daji da sata da shan miyagun ƙwayoyi. Wannan hijabi ne ta mace, ta mata, wanda mun kama su, ga su nan. Allah ɗaya ya san irin abubuwan da aka yi da wuri. Ka gan shi, wai wurin sana'a, party office, me ya kawo hijabin mace da gasa da sauran kayayyaki? To saboda haka wannan abu ya taɓa faruwa a cikin wannan jiha, har inda ake baiwa iya mata iyan mu ciki cikan a cikin ofisoshin jam'iyya.
Bakyasuwa ya dace irin wannan aiki zai ci gaba a sassa daban-daban na jihar nan da manufar tsaftace lamuran siyasa da sha'anin yaƙin neman zaɓe, kazalika da inganta sha'anin tsaro.
Ma'aikatanmu sun sa ido kuma suna kawo mana rahoto, kuma za mu ci gaba da inda muka tsaya.
Sakataren ƙungiyar 4+4 da aka rusa a ofishin nata dai ya zanta da manema labarai.
Duk abin da aka ana yi wanda bai dace ba a wurin da ya kamata a taɓa, to a taɓa. Kira na ga ita ainihin wannan hukumar kenan. Sannan a kira na ga ita uwar jam'iyya har zuwa mai girman gwamna, mai girma gwamna. To ƙungiyar mu ta siyasa ce, ba mu da bagiren da za mu je mu zauna inda za mu yi tallar mai girma gwamna.
Kwamitin yaƙi da bangar siyasa da sauran laifuka matara kaman dai ya kafu ƙarƙashin doka ta biyu da Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta yi. Jamilu Ibrahim Gusau.